Mutunci na malaman sunna da kuma ƙarerayi da ashariya wanda dama shi suka saba, domin warware matsalolinsu da irin abubuwan da suka yi magana a kai, ƙarƙashin kuma take da maudu'i mai taken Malam Lawan Triumph, Sheikh Malam Lawan Triumph da Guruntum masoyan annabi ne, ku kuma makiyan annabi ne nan ba ɗaya. Kuma za mu ji haka ne insha Allah ta'ala, ilimi zai tabbatar mana da wannan. Mun ji saƙonku a shekaran jiya, kuma muka isar muku da saƙo, ku jira namu, kuma mun san kuna jira sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka mu abin da muka faɗa shine, mu dai 'yan Bauchi ne, kuma a Bauchi aka haife mu, ba wani wanda ba mu san shi ba. Idan ka zo da ilimi, ka zo da karatu, za mu ma karatu. Idan ka zo da bariki da tashanci, za mu yanka maka tiketin da ya dace da kai. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka ba karatu kuka yi ba. To amma abin da ya bani mamaki shine, shimfiɗa zan fara. Wai ana magana akan su'ul adabi, a cikin magana ake magana akan su'ul adabi da aka yi wa manzon Allah. A daidai lokacin da Shehu Inyasi ina ɗauke da abubuwa guda biyar, su'ul adabi guda biyar wanda dan haska, wanda Shehu Inyasi ya mawa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. A gefe guda abun kunya shine wai jahili irin beran faira mai warin baki, wai shine zai fito ya ce wai an yi su'ul adabi wa manzon Allah, da shi da maloho. A lokacin da kun manta wannan me ya faru, bari mu dan fara sa wannan tukunna in tuna mana baya. Bari dan fara tuna mana baya akan wannan abu, abin da suka yi a baya. Na nana zuwa na.
Ta shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba.
Wannan maloho ne lokacin da ya zagi annabi.
Fama walad Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Kaji?
Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Kaji yanda sifata annabi da suna dan kankanin bawa. Wannan rigiman an yi ta shekara da ya gabata. To ga dolan Jahili.
Ta fi salatul Ibrahim.
Yawa salatul fatiha aqidarsa.
Ta fi salatul Ibrahim. Fiu da Salatul Fati ta shige wa salatul Ibrahim.
Kaji? Eh.
Ta shige salatul Ibrahim. Fiu daniya. Ai ta'arrafa fi.
To kun ji maganar su? Wai wayannan wanda ya fito ya ce wa annabi dan kankani, a cikinsa ɗan ƙanƙanin bawa fa ya ce, wai shi ne zai fito yau a yau dan bayi da kunya ana magana, wai zai magana kan ya kare hakkin annabi. A gefe guda jahilin da ya fito ya yi magana, ake magana akan salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, ya fito ya ce fiw, wai shi ne yake da bakin da zai fito ya ce ma wani wai wane, wai makiyin annabi ne. To bari mu ji, ai maganar da ake magana akan maganar wane ne? Sheikh Lawan Triumph. Sheikh Lawan Triumph ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a haife shi da wato ainihin shayi ba, ƙarya kuka yi wa annabi. Sai ya ce ku daina ƙarya wa annabi, magana akan shayi baya cikin mu'jiza. Ya ce dalili saboda ana iya samun ƴaƴan arna ana aifuwansu da wannan, fegam ana iya aifuwansa da wannan. Haka ne? Wannan wa shahida shahidun ala kullil ahwal, kowa ya bari ya yadda akan wannan magana. Sai ya ce magana akan tozali, ka ce an haifi manzon Allah da tozali, wannan maganan baya cikin mu'jiza da ya kamata a ɗauka. Sai suka ce wai ya faɗi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su'ul adab. Shi ne yake karewa kar ku yi ƙarya wa annabi, shi ne da ku harbe shi da jifan mene da suna cewa yayi su'ul adab. A'a, to amma bari mu tuntuɓa, akwai littafin da kuka yarda da shi kafin mu kai kan su'ul adab nawa na Inyasi, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin bari mu yi hisabi wa beran faira tukunna, dan shine zakin su. Menene abin da mai Ashifa ya faɗa akan abin da beran faira ya faɗa da ya ce fiu? Yaya fiu din take dangane da imaninsa da kuma matsayinsa? Qadi Iyad a cikin littafinsa na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya ce a shafi na 171, ya ce idan aka samu wani abu Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shahara da shi, aw yukadhib bima ishtahara min umurin akhbara biha sallallahu alaihi wa sallam. Yace da aka samu wani abu wanda manzon Allah ya shahara a bakinsa ya faɗa, sai wani ya zo ya ƙaryata wannan abun. Wa tawataratil akhbar, labarurruka suka zo ingantattu akan wannan, cewa manzon Allah an tambaye shi, arafna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayk? Kale ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yace sai Qadi Iyad ya ce wa tawatarat al akhbar, labari ya zo akan wannan abun ya inganta daga bakin manzon Allah. Sai wani ya zo biha an qasdin li raddi khabarihi, sai ya zo da niyan ya tunkuɗa wannan labarin. Aw ya'ti bi safahin, ko ya zo da wauta, aka gaya masa annabi ne ya faɗa, sai ya ce ta sheke mata fiwu min alƙauli na wannan maganan, au qabihin, ko ya faɗi maganan banza ya ce salatul fati ta sheke wai salatul Ibrahimiyya, min alkalami na wannan maganan, wa nau'in min sabbi, aka gaya masa magana sai ya ɗebo zagi ma ya zage ku, ya ci mutuncin ku. Ya ce fi jihatihi, yayi wannan ne kuma akan fuskan maganan manzon Allah. Wa in zahara bi dalili halihi annahu lam ya'tamid alqawl, ko da ya bayyana masa yana ganin shi bai faɗi wannan maganan a bakin a matsayin ganganci ba, kuma bai yi maganan a matsayin zagi ba, walam yaksud sabbahu, bai yi niyan, bai ce yayi niyan zagin annabi ba ne, imma li jahalatin, ko dai dan shi jahili ne bai yi karatu ba, hamalatu alama qalahu, hakan ya ɗauke shi ya kai yayi wannan, au sukrin, ko kuma ya je yayi shaye-shaye ne, ka san dan wiwi ne yawa, ga bilicin ga shaye-shaye. In ba dan iska dan jagaliya ba, me ya hada malami da bilicin? Ka ce kai malami ne sai ka ce kilaki, amma bilicin yake yi. Shine sai ce utturra alaihi aw qillati muraqabati wa dabt lisanihi wa ajrafa, sai ya kasance wannan abun sai ya kai shi saboda yayi shaye-shayensa, sai ya samu rudani, ya rudu, ya je faɗi wani magana na daban, ko kuma ƙarancin bibiyan abubuwa yasa yayi me, ya je yayi saboda baka, ko ya sake magana akan manzon Allah, ko yayi maganan da bai dace a faɗa ba. Yace fa hukumu hazal wajhi, ya ce hukuncin da ake ma wanda ya zo akan wannan fuskan, ku ji hukumu hazal waja, hukuncin wanda ake yi ma wanda yayi wannan maganan, ya ce fiu hukumul wajhil awwal, ana ɗaura masa hukunci ne akan hukunci na farko, alqatlu, hukuncinsa inji Qadi Iyad shine a kashe shi. Hukuncin ka hukuncin kisa inji wa? Inji Qadi Iyad. Yace me yasa? Yace iz la yu'zar ahad fil kufri bil jahala, ba a yin uzuri ma wani akan jahilci akan wannan, wala bida'a wa zalal, kuma ba a masa hukunci akan cewa ya samu zamiya, hukuncin sa hukuncin kashe shi za a yi. Saboda manzo Allah ya faɗi magana ingantacce, har a karatun da ya je sun je barbara a Kano suka dawo da ciki, inda ya je Kano ya je yayi wannan barambaраman cewa yake yi, eh mun ji hadisin mu an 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 ce an an an, bai ma bai iya bambance tsakanin hadisi muttasil da mu'an'an. Mu'an'anun ai mu'an'anun ka an sa'idi an karam ne wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Amma shi hadisi muttasilul isnad fa ana nufin cewa hadisi muttasilul isnad malam shine mu'an'an. Jahili kawai malam, daƙiƙi wanda bai san komi ba sai jahilci. To shi ne yake cewa eh sun yadda hadisin an an ne, an an dan mu an an ne, daga sun yadda ya zo daga wane zuwa wane, amma shi su a aqidar su salatul fati tafi wannan salatin. To wallahi kai kafiri ne, wallahi kai arne ne. Shi yasa na faɗa matasa, duk wanda sallah ta kai shi, duk wanda hanya ta biyo da shi ya tarar da masallacin beran faira a garin nan, kai sallan juma'a sai ka sake. Wallahi sai ka sake, saboda kai sallah bayan zindiki. Kuma bari ka ji zindikin da muka faɗa, ba mu muka faɗa masa ba, bari ka ji abin da Qadi Iyad ya faɗa again a kansa. Qadi Iyad a shafi na 172 alfasul ya ce alwajhu salis, ya ce hukuncin fuska na uku, ya ce wa alal qawlil akhar, akwai wasu malamai da suka yi magana suka ce la tusqitul qatl, Anhu taubatuhu li haqqin nabiyyi sallallahu taubatuhu li haqqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Idan da zai faɗi wancan maganan da ya faɗa da ya zo ya ce fiw, sai aka samu ya zo ya tuba daga baya akan hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wallahi kisa bai faɗuwa akan sa. Sai kotun shari'ar musulunci, shari'a a fakon, sai ta gayyace shi, ta rataye shi, sai ta rataye shi. Wannan shine hukuncin sa. Aka ce, sai suka ce in kana zakara hu bi naqisatin, idan aka samu ya ambaci wannan maganan domin ya rage wa manzon Allah matsayi ne, to bayan da a kashe shi kuma yana nan a matsayin arni ne. Yawa, wannan kenan. Sai ya ce fama qala fi ma qalahu min kadhibin aw ghairihi wa in kana mustatiran bidhalika, idan ya kasance ya ɓoye haka, ya ɓoye haka, fa hukumuhu hukumu zindiq, hukuncinsa hukuncin zindiki ne akan abin da ya faɗa, sai ya koma yana sitirta al'amarin. To suka ce hukuncinsa, kadi ya ce hukuncinsa hukuncin zindiki ne, saboda haka ɗeran faira zindiki ne. Bayan haka la tusqitu qatluhu at-tauba, wallahi tubansa baya sa a yanke a dage masa hukuncin kisa akan sa. Har yanzu hukuncin kisa na nan akan shi, har yanzu hukuncin kisa na nan akan sa. Kaji kenan. Sai ya ce saboda haka, amma malaman da suka ya ce hukumu zindiq la tusqitu qatlahu at-tauba indana, ya ce kama sanubayyinuhu qala Abu Hanifa wa ashabu, ya ce kamar yadda za mu yi bayani a wannan, amma Abu Hanifa shi kadai ya saba wa jamhur akan wannan magana, akan cewa kai beran faira abin da ka faɗa baka cancanci a kashe ka a rataye ka ba. Abu Hanifa ne kawai yake dan baka mafita, amma Malikiya sun ce a kashe ka. Yawa, Shafi'iyya sun ce hukuncin kisa ne akan ka. Kaji kenan, lokacin da ka faɗi cewa salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, abin da Imamu Malik ya faɗa shine a kashe ka, abin da Imamu Shafi'i ya faɗa ya ce a kashe ka, abin da Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce hukuncin kisa ne akan ka. Har kana da bakin magana? Har zaka zo kana magana ma wani akan abin da aka faɗa? Maganar ka hukuncin kisa ne akan ka, ko ka tuba, ko ka tuba sai an kashe ka inda ana shari'ar musulunci. Wannan shine maganar ka. Saboda ka baka da wani bakin magana da zaka faɗa wa mutane, baka da shi, baka da wannan. To bari mu ji abin da kuma shi Malam Lawan Triumph ya faɗa, shi kuma menene hukuncin sa? Malam Lawan Triumph me hukuncin sa a shari'a? Qadi Iyad a cikin littafin sa shafi na 179 ya ce fasulun, ya ce fasali alwajhu sadis, ya ce fuska na wato ainihin shida akan wato ainihin idan mutum ya ɗauko hikaya na wani yana yin bayani, sai aka samu sai ya yi bayani, sai wasu suka fito suke yin magana akan yayi suwal adab wa manzon Allah. Yace ga bayanin nan, ya ce abin da yake akwai shine, ya ce fa in kana akhbara bihi ala wajhi shahadati wat ta'rif, idan ya zamana mutum ya ɗauko magana yana yin bayani akan fuska na ba da shaida da yin ta'arifi akan kun ce annabi an haife shi da kaza, ƙarya kuka yi wa annabi, kun ce annabi an haife shi da kaza, ƙarya kuka yi masa, bi qa'ilihi, sai yake yin magana akan waɗanda suka yi wannan magana, wal inkar, kuma yake yin inkari, wal i'lam, yake so yayi bayani ya sanar da mutane matsayin wannan abun, bi qaulihi, da maganansa, wat tanfiri, kuma yana so ya kore ƙaryan da aka yi wa annabi, minhu, daga gare shi, wat tajrihi, yana so yayi suka akan abin da ake so a soki manzon Allah da shi. Yace fa lahu, gare shi, ya ce fa hadha mimma yanbaghi imtisaluhu, ya ce duk malamin da kaga ya zo yana yin haka to ya kamata a bi shi. Injiwa inji Qadi Iyad, ya ce bai tsaya nan ba, wa yuhmadu fa'iluhu, kuma za a masa godiya akan abin da ya aikata. Saboda haka kamata yayi, inji Qadi Iyad, ku fito ku yi godiya mawa wa malam Lawan Triumph. Godiya ya kamata kuma sa ba ku juya maganarsa ba. To amma ƙungiyar yan ashariya, matsiyata, makiya annabi, yawa tsinannu, kuka fito kuka zo kuke mene, kuke zagin sa. To Qadi Iyad ga abin da ya faɗa nan, Qadi Iyad ga abin da ya faɗa. Yawa, Qadi Iyad ga abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa shine ya cancanci Malam Lawan Triumph da ya cancanta ku gode masa, ku yaba masa akan abin da ya faɗa. Sai ya ce wa kadhalika in hakahu fi kitabin, haka ne idan ya kasance yana hikaito wani abu ne a cikin littafi, aw fi majlisin, ko yana magana ne a majalisi, ala dariqin raddi, yana yin raddi ne wa abin da ake faɗa lahu, ga manzon Allah, wan naqasi, kuma aka din wan naqadi, yana yin naqadi akan abin da aka faɗa ne.
Yace to akan wannan ala qa'ilihi wal futiya bima yalzamuhu wa hadha mimma yajibu wa minhu ma yustahabbu bihasabi al halati al haki. Yace wannan yana cikin abin da ya wajabta ya kawo maganan inda mutane da su gane kamar yadda aka yi kaito. To yan dariƙa, ga abin da Qadi Iyad ya faɗa. Qadi Iyad ya ce Malam Lawan Triumph ya cancanta a masa godiya ne, a gode masa akan abin da ya faɗa. Dillalan sharri. Yawa, amma mun fahimta duk rigiman ba akan maganan annabi ake yi ba. Rigima ce da ake akan mene? Akan cewa akwai bukatan a dakatar da wa Malam Lawan Triumph ya daina karatun Jawahirul Ma'ani. Wannan dai tsinanniyar littafin, shegiyar littafin nan dai, Bible din yan Tijaniya, ita dai ita ce matsalar, ita ce. Yawa, so saboda haka wallahi ba makiyan manzon Allah nan ba ɗaya irin wayannan mutanen. Abin da zai tabbatar maka ka gane shine ya fito yayi magana yake cewa ai nasu Abdul Jabbar ai yayi shi ma an bashi, an je an mika shi an hukunta shi. Abdul Inyas ai yayi, an je an hukunta shi. Dan me yasa yanzu Ahlus sunna ga Dr. Idris ya rasu ai ba su ba da shi ba, ga wane ne yayi shi ma ba ba da shi ba? Ƙarya kake, fasiki fajiri. Kai kayi su'ul adab wa manzon Allah, an mika ka, an mika ka. Ga abin da Qadi Iyad ya faɗa a kanka, amma maganar Dr. Idris bayi da alaka da maganar su'ul adab. Kuma da bakin ku sai da kuka zo kuka tabbatar daga baya, da bakin ku sai da kuka tabbatar. Yawa, da bakin ku sai da kuka tabbatar. Kazalika bayan nan ga Alkarmawi nan har suka gama karatunsu suka tashi. Alkarmawi rumbun jahilci, dan sifil over a 80s, rumbun jahilci. Yawa, daƙiƙi malam ya tura ciki kawai gaba, in ka ga raƙumi, in ka ga raƙumi wai annabi ka gani. Inna lillahi, wai hadda katote fa cewa yake in ka ga raƙumi katoto to annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa tawagan yan ashariya da kuka tashi kun yi taro ne don ku kare haƙƙin annabi, ko kunya ba kwa ji, amma har kuka tashi ba wanda ya kawo maganan Alkarmawi a cikin ku? Munafukai, maƙiya manzon Allah, maƙiya manzon Allah. So saboda haka aikin ba maganan kare manzon Allah yake yi ba. A ina ake? Ana buƙata ne a yi amfani da ƙarfi a sa, saboda Malam Lawan Triumph bai yi gwamnatin NNPP ba, a sa a kama shi a wulaƙanta shi kamar yadda aka yi wa Dr. Tauhid. Tunda muna ganin cewa mun gani ko an wulaƙanta shi da izza zai dawo, saboda mu mun gani a nan da wanted aka fita kuma aka dawo da mene, da convoy din gidan gwamnati, da convoy daga presidency har ƙofar gida. IG dai sai gashi ya ba da mene, ya ba da rakiya har ƙofar gida. CP gashi ya raka malam har ƙofar gida. Dawowa ne da aka yi ta cikin izza. Haka Malam Lawan a cikin izza zai zauna a jihar Kano. Naji matsiyaci yana cewa wai zai nemi gida zai koma Kano. Shege kafasa. Jihar Bauchi ta gagara zaunuwa a gare ka. Eh, jihar Bauchi ta gagara zaunuwa a gare ka, shine zaka koma Kano. In ka isa mana fito ga mu ga ka. Shekara nawa muka yi? Shekara 2 muna neman ka. Lokacin da kace Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya, ga takaddan mu nan na matasan sunna, jewa muka yi shari'a commission su yi invite ɗinka. Me aka ce? Cewa kai ka taba accident ka buga kayinka. Sai dai a bari wa, sai dai a bari malaman ka su maka nasiha. Cewa kai a kira malaman ka su maka fada, amma ba za a yi zama da kai ba saboda ka taba accident ka buga kanka. Kaga majinyaci kenan. Yawa. So saboda haka muna magana ne akan cewa duk abin da za a yi shi, idan za a yi a tsaya a yi gaskiya. Mu abin da muke faɗa shine wallahi tallahi wani ɗa wallahi yayi kaɗan da uwa ta tsuguna ta aife shi ya ci mutuncin annabi mu kare shi. Wallahi tallahi yayi kaɗan. Amma duk abin da ba a yi shi ba, babu wanda kuma ya isa ya sa ne ya samu mu ɗaura mi iyaru dini a wajen mu, ya zama mi iyaru da mizanu dini a wajen mu, shine fahimtar sufayi. Wallahi duk ƙasar nan ba wanda ya isa ya samu wannan, babu shi. Saboda haka abin da ya kamata ku gane shine yan Tijjaniya wallahi ba annabi suke karewa ba, ba annabi suke karewa ba. To maganganun da suke akan cewa ai bai kamata a jingina maganan tare da annabi ba, maganan da babu ta da alaka da annabi dama kuma ta yaya za a ce an jingina ta wa annabi? Ai dama ba ta da alaka da shi. To amma muƙaddari ma cewa an yi tasrihi, Qadi Iyad ya ba da mafita a nan wajen.
Taho a cikin shafi na 185, Qadi Iyad ya ce fa amma ma auradahu ala jinnati ala jihatin nafi, ya ce duk abin da wani malami zai koro akan maganan hakkin wani, akan maganan hakkin annabi, sai ya koro maganan domin ya kore. Yace ba a haifi annabi da mene da shayi ba, ƙarya ne, sai ya kore, sai ya ce ayan arna ma ana aihuwansu da shi. Sai ya ce ba a haifi annabi da tausali ba saboda tinkiyoyi ma ana aihuwansu da shi. Haka ne? Sai ya ce yayi wannan ne domin ya kore wa tanzihi, kuma ya tsarkake annabi daga ƙaryan da ake masa. Yace idan ya zo wannan, Qadi ya ce fala haraja fi tasrihil ibarati. Malam Qadi ya ce babu laifi ya bayyana wannan ibara sentence din. Ya ce ko arna ma ana aihuwansu da kaza. Ya ce ko da tinkiya ma ana mata kaza. Saboda dama asalin magana ba ta da alaka da annabi. Kai in baka gane bai sake cewa ya ce kai wa tasrihi hafihi, ya bayyana ta, ya fayyace ta, ya yi bayani, jahilai su gane. Yawa. To sai kuma yaya? Wai sai yaya? Ai na gaya maka kadiyar, na gaya maka beran faira. Wai wannan littafin ne fa ya saka beran faira yana karantawa ranar Juma'a. Nace Allah ya kai mu rana ba ta ƙarya, watan wata rana kana karatu zaka zo inda aka yanke maka hukuncin kisa a cikin littafin. Yana nan a ciki, a ciki idan ka zo ka inda aka yanke maka hukuncin kisa a cikin wannan littafin. Yawa. Shine. To wannan kun ji matsayarsa? Matsayarsa shine shi na ɗaurake da hukuncin kisa a wuyarsa har yanzu. Malam Lawan Tirayen kuma fa godiya aka ce a masa. Saboda haka Malam Lawan Tirayen, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwanka, a ƙara ba su wuta, a buɗe Jawahirul Ma'ani, a ƙaro da Durratul Kharida, a ƙaro da wato ainihin, a ƙaro da wato ainihin littafin su na diwani a saka, a ƙara da al-Ifada al-Ahmadiyya li muridi sa'ad al-abadiyya, a daki kan Inyasi, a rankwashi kan Tijjani, a wargaza su, a ɗaiɗaita su, a murƙusa su, su ji wa jikinsu. Malam Lawan, ƙara total ɗinka. Duk wanda ya taɓa ka ya taɓa ahlus sunna. In ka taɓa mu kuma ka san gidanmu, kuma ka san matsayarmu, ba a koyar da mu akan tsoro ba, ba ma shakkan ka. Rainon dutsen tanshi ne. Bayi uku suka riƙe mu wanda muke kyautata musu zato. Sheikh Jafar ba tsoro, ba kwana, ba zigza. Albani ba tsoro, ba kwana, ba zigza. Dr. Idris ba tsoro, ba kwana, ba zigza. Ko sunna. Yawa, saboda haka ko sunna ko mutuwa, ko sunna ko ranmu. Saboda haka ba wanda ya isa ya sa mana ka'ida na karantar da addini, babu shi a kasan nan. Saboda haka idan kuna neman zaman lafiya, ku koma ku ɗauki littafi ku yi karatu. Mu koma kan karatu. Rigimar ku da ku da rigimar mu da ku ta koma cikin littafi. Idan kun ki kuma ga mu ga ku, ga mu ga ku. Sakon ya isa? To alhamdulillah. Mu dawo su'ul adab. Shehu Inyasi ɗai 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 su'ul adab guda biyar wa Annabi Muhammad. Saboda haka ku nemo jikokinsa ku kashe su. Eh mana, a nemo jikokinsa a kashe su. Yawa. Sannan ka ce ai idan Malam Lawan Tirayon bai tuba ba, in aka zo ko wucewa kan kabarinsa aka zo gida ku masa tsinuwa, to ko wucewa kuka je yin kan kabarin Shehu Inyasu ku ce Allah ya tsine masa, saboda yayi su'ul adab wa manzon Allah. Kuma bari mu fara dai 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 sai mun karanto wajeje guda biyar, bari ku ji insha Allah ta'ala. Yawa. Su'ul adab na farko, wannan littafi Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wa hada, na mai kurukuru. Iblis, Shehu Inyasi kenan, Dujal Shehu Tijjani. To bari ka ji a cikin maganganunsa sai yake cewa wai ahlus sunna wai jahilai, yanzu zaka zo karanta aya sai ka ce wa khuliqal insanu da ifa, ka ce annabi yana cikin su. Sai ce kai jahili, in ka faɗa haka kai su'ul adab manzon Allah.
Eh, okay, ashe dama ba a ce annabi yana cikin wa khuliqal insanu da ifa, kuma wanda ya faɗi haka jahili ne. To ga jahili nan ba ɗaya. Yawa, mai kuru-kuru Shehu Inyasi, dan wallahi tallahi sai da ya ce wa Annabi Muhammad da ifi a cikin wannan littafin. Bari ka ji kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke mala. A cikin wannan littafin a shafi na wato ainihin 48 yace wa amma sayyiduna Isa, yace wai amma shugabanmu annabinmu Annabi Isa alaihi salam, fa huwa aidan qad nasha'a misla sayyidina Muhammadin, yace shi ma ya rayu ne kamar yadda Annabi Muhammad ya rayu. Sai yace da ifan mai rauni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji su adab na farko? Beran faira, na jima da gaya muku, kun fa ɗauki rawanin zaki kun ɗaura akan bera. Wai shine yazo zai kare ku, kuma sai ya ce in ba a cewa annabi da ifi, wanda ya faɗa kuma ya su adab. Da bakin sa ya faɗa, ku kuma cikin karatun da ku ji. Lokacin da yazo magana yake cewa wa khuliqal insanu da ifa, sai ya ce ba a kaiwawa, karka ce ai an halicci annabi yana cikin da ifai. To ga wawa nan ba ɗaya, ga tantirin jahili nan ba ɗaya, ga tantirin ɗan iska nan ba ɗaya, tantirin iblishi nan ba ɗaya. Yawa shine wane? Shehu Inyasi. Gashi a cikin littafin na shafi na 48 cewa yayi an halicci annabi, shi ma annabi Isa haka ya rayu kamar yadda Annabi Muhammad ya rayu, wai cikin mene? Cikin rauni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin. Allah ya shirye su in masu shiriwa ne. Kaji wannan suwul adab na nawa? Ku dinga irgawa. Nawa wannan? Taho cikin suratul duha a cikin littafin Shehu Inyasi fi riyadit tafsir. A cikin fi riyadit tafsir a suratul duha. A suratul duha sai da yayi batanci wa Annabi Muhammad har wajeje guda biyu. Bari ku ji. Ya faɗa a ƙarƙashin wadduha wal laili idza saja, ku duba fi riyadit tafsir mujalladi na 6 a shafi na wato ainihin 330. Ya faɗa da yazo yin bayani yace sababu nuzuliha annan nabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ta'akhkhara anhu alwahyi, wahayi ya jinkirta masa har tsawon kwana 15 ba saukar masa da wahayi ba. So saboda haka sai kafirai suka koma suna masa dariya, kamar da Inyasi yake kawo a nan wajen. Yace ma wadda aka rabbuka wa maqala, sai yazo yin bayani sai yace ai Ummu Jamil taqulu, tana cewa ma ara shaytanaka illa qad tarakaka wa qalaka al'ana. Tace ai ban ga shedaninka a yanzu yana zuwa maka ba, face ma shedanin ya barka ne kuma ya rabu da kai. Sai Shehu Inyasi yace maganan ya kare, yanzu maganan Shehu Inyasi ne. Sai yace farubbama yadhhabu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yas'ad ala jabalin tawilin. Yace da yuwar hala Annabi Muhammad ya kama hanya sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutse wanda yake mai girma, likai yulqi nafsahu alal ard, dan ya jefo kansa daga ƙasa, li yamuta, domin ya mutu. Inji wa Shehu Inyasi, fa yastarihu min shamatatil a'da'i, domin ya huta daga mene? Daga zagin abokan gaba sallallahu alaihi wasallam. Fa yazjaruhu Jibril yaqulu lahu, sai Jibril ya masa tsawa ya ce masa la anta rasulullahi haq, la anta rasulullahi haqqan, ya ce masa a'a kai kar kai haka, kai manzon Allah ne na gaskiya. Dan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina a cikin wannan suran Allah ya ce masa cewa zai je ya jefo kansa daga sama domin ya mutu a banza? A ina manzon Allah ya faɗa masa wannan? A ina Allah ya faɗi wannan? Wannan maganan daga aljihun wa ta fito? Alhaji Inyas. Eh, daga aljihunsa ta fito. Yawa, daga aljihunsa ta fito. Kaji wannan maganan su'ul adab ne. In dai wannan maganan ba su'ul adab bane, to maganan da Malam Lawan Tarayu ya faɗa ita ma ba su'ul adab bane. Saboda babu inda manzo Allah ya faɗi wannan akan cewa zai je ya Hausa mai faɗo, babu inda ya taɓa faɗan wannan. Inyasi ne ya faɗa wa annabi wannan. Kaji waje na ɗaya? Waje na biyu ko? To mu je Sun ce ba a siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mene, da talauci. Amma kuma Allah bai taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi talaka ba ne, kira shi da fakiri. A'a, sai dai kira shi a'il. Wa wajadaka a'ilan fa agana. Allah ya same ka baka da wadata sai ya wadata ka. Wajadaka ballan fahada. Allah ya same ka baka da shiriya sai ya shirye ka. Haka ne? To Alhaji Inyasi, bari ka ji me ya faɗa a ƙarƙashin wa wajadaka a'ilan fa agana. Shehu Inyasi ya ce a fi riyadit tafsir, ya ce wa wajadaka a'ilan, ya ce ai faqiran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace an same ka kana fakiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa annabi kake faɗan wannan? Fa agana, ai sai ya ce fa agana ka bi mali Khadija, sai Allah ya wadata ka da dukiyan Khadija. Awwalan, a farko, summa bi mali Abi Bakrin, sa'annan da dukiyan Abubakar abiyu. Lamma da'ufa mal Khadija, a lokacin da dukiyan Khadija yayi lankwalanko, wai sai Allah ya wadata shi da wannan. Summa bil ganaim ba da ma da'ufa mal Abi Bakrin, ya ce sa'annan sai Allah ya baka dabbobi kuma bayan dukiyan Abubakar yayi rauni. Batanci na nawa? An kira annabi da suna fakiri. Allah ya taba cewa annabi Muhammad fakiri a cikin Alkur'ani mai girma? Akwai ayan? Wa daga aljihun wa ya fito? Inyasi. Batanci na nawa? Na uku ko? To ga na huɗu. Ga batanci na huɗu. Ka zo a cikin wato ainihin a cikin suratul Hud akwai ɓaramɓaraman da yayi. Ka san bakinsa ba burki Inyasi. Inyasi ba? Inyasi ba burki, ba burki mala. Inyasi a ƙarƙashin tafsirin suratul Hud a mujalladi na 3 a shafi na 120 ya ce ƙarƙashin ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa fala allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka wa da'iqum bihi sadruka ay yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Sai ya ce ai abin da yake faruwa shine rubama yadiqu sadruhu bi tabligi ba'd alqur'ani ilaihim hazaran an yatahawanu bihi. Yace Allah yana nufin cewa wai, inji Shehu Inyasi, ya ce Allah yana nufin wai manzon Allah yana iya yiwa ya samu kuncin zuciya saboda ba a samu waɗanda za su iya karɓan wannan abin da yake faɗa ba, sun yi wasa da shi. Wa huwa la budda an yartakiba ahad al-amrayn. Yace to wannan zai sa annabi sai ya hau wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, imma adami tabligi, ko dai manzon Allah ya zauna bai isar da saƙon ba ya bari. Allah ya bashi sako bai isar ba. Yace wa huwa khiyana, ya ce wannan kuma cin amana ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ne ci amana? Wannan fa yana nan a cikin littattafan su malam. Kai da kake da wannan, kai da zaka zo ka zagi wani? Eh? Yace wa huwa khiyana, annabi kake fi sifanta da khiyana? Me manzo Allah ya ce? Yace masu ba za ku amince da ni ba wa ana aminu man fis sama, alali ne amincaccen wanda yake sama. Wallahi manzon Allah, Allah bai taba tuhumansa da khiyana ba. Sai Shehu Inyasi. Kuna da wannan fa? Jinin shi ya halatta ko? To yanzu da ya mutu fa, in kuka je wucewa kabarinsa ku ce Allah ya tsine masa. Yace haza wa huwa khiyanatun mustahila fi haqqil anbiya. Yace wannan ai cin amana ne, ba ta yiwa a haƙƙin annabawa. Adamu tabligi ma yumkin shine a ce ba su isar da saƙon da yake hannunsu ba. Wa idza balaga yajidu al-idhaya min qibalihim. Yace amma kuma idan annabi ya ɗauka wa kansa sai ya isar da wannan saƙon, to zai samu cutarwa daga wajensu. Fa umira bi irtikabi akhaffi dararain. Yace to sai a nan wajen sai manzo Allah aka masa umarni ya ɗauki ɗaya daga cikin cutarwa guda biyu. Al-khiyana, ko dai ya ci amana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji ba? La sabila ilaiha fi haqqi rasul. To wannan ita ba ta da mafita a haƙƙin annabawa.
Wallahi mu dai annabi mu ba, babu inda aka taba kawo maganan zai ci amana, wallahi babu shi. A bakin wa aka samu? A bakin wa? Inyasi. Inyasi shi ne yake siffanta annabi da cin amana. Allah ya shiryar da mu. So larabi na nawa? Na huɗu. Ga na biyar. Ƙarƙashin an yaqulu laula unzila alaihi kanzun aw jaa ma'ahu malak, sai ya ce yaquluna, da su ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, anta faqirun, wai kai fakiri ne, tadda'i annaka rasulullah, kana iddi'a'in wai kai manzon Allah ne. Kaga ya sake maimaita wannan fakirancin? Eh? Ya kuma kora mene? Ya kora annabta. Walaysa indaka shay min almal, la su ce wai ba ku komi a cikin mene da abin da kake da shi na dukiya. Amma malai shari shine kiran annabi da suna fakiri, a ina in ya sai aka halatta masa? A ina aka halatta masa? Ku tsine masa.
Allah ya tsine masa.
Yawa. Shine kaji su'ul adabi na nawa? Sun cika kenan? A ku bari mu ƙara ɗaya. Mu je suratu Yusuf. Karkashin faɗin Allah madaukakin sarki, na hannu na qussu alayka sallaka bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Shehu in ya sa a cikin firiyadut tafsir, a firiyadut tafsir a shafi na wato ainihin 163, sai ya ce wa in kunta min qablihi lamina alghafilina, ya ce ai laminal jahilina bi khabari Yusuf. Waye laminal ghafilina nan wajen? Annabi ake nufi. A lokacin kai baka nan. Amma Shehu Inyasi saboda bai san mutuncin annabi ba, da ya tashi me ya ce? Laminal jahilina bi khabari Yusuf. Yace ku ɗin wai jahilai ne, inna lillahi, da labarin annabi Yusuf. Su'ul adabi na nawa? Na shida. To wayannan su'ul adab din muke buƙata. Yan tijjaniya, ku fito ku wanke kanku akan wayannan. In babu, ba za ku iya wankewa ba, ku tattara littattafan nan ku kona. Yawa, eh? Su tattara su mene? Su tattara wannan su kona. Su tattara su kona. Saboda haka wanda yake da wannan yana da bakin zagi, yana da bakin cin mutunci, yana da bakin cin zarafi, har ka buɗe baki kana magana akan cewa wai ai duk da dama waɗanda suke wannan maganan a Kano ba ƴan Kano ba ne, bakin haure ne. Sai yake magana ai shi kanshi Malam Lawan Triumph wai asalin sa wai Igala ne, wai shi kuma wannan wane ne, wai Malam Abdullahi ba dan Najeriya ba ne, wai wannan kaza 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 ne. In kai ba jaki ba ne, jahili, fitowar rana, ka manta da waye ubanka a jihar Bauchi, Sani Marisa, bakin haure ne. Ba ma so ne mu gwada tribalism, saboda mu musulunci bai koya mana tribalism ba, amma ka sani lalle fa mun san waye ubanka, kuma gaddi ne a cikin gidanku, kuma kai dan mace ne ma a gidan Amirul Kasibina. Mun san wannan. Ubanka gaddi ne. Yawa, gaddi ne. Karatun allo ya kawo shi garin nan, kai asalin sa ma ba dan Najeriya ba ne. Ba dan Najeriya ba ne. Yawa, ba dan Najeriya ba ne. Kai ma ubanka ba dan Najeriya ba ne. Ka koma ka je ka binciki tarihi a gaya maka. Ai da uwarka kake kafafa a gidan Amirul Kasibina din. Da uwarka kake kafafa a gidan Amirul Kasibina, ba da babanka kake kafafa ba, dan babanka ba dan Amirul Kasibina ba ne. Yawa. Shine. So saboda haka abin da muke faɗa shine, idan kana son tone tone za a tona. Na gaya muku, allazi baituhu lizujaj la yarzumu an-nas bil hijara. Mai gidan gilashi fa baya tsokana da dutse. Ya kamata ku san wannan. Shine. Saboda haka magana ake na karatu, ba magana ake na maganan a'a wani dan Najeriya ba ne, wani ba dan Najeriya ba ne. Mu abin da muka sani shine mene? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Mu al'umma ne guda ɗaya, ba bambanci tsakanin musulmin da yake Niger da musulmin da yake Ghana, ba bambanci tsakanin musulmin Najeriya da wanda yake Burkina Faso, ba bambanci tsakanin musulmin Mali da musulmin Wakaza, ballantana ka zo ƙasa Najeriya. Ba bambanci tsakanin ɗan Bauchi da ɗan Kaduna, ba bambanci tsakanin ɗan Maiduguri da ɗan ina da ɗan Gombe, ba bambanci tsakanin ɗan Bauchi da ɗan Zaria, ba bambanci tsakanin ɗan Zamfara da ɗan Sokoto, ba bambanci tsakanin ɗan Katsina da ɗan Lagos. Dukkaninmu al'umma ne guda ɗaya, sunan mu al'umman Annabi, mu musulmai ne. Iyaka ka zama ahlus sunna, ka zama cikakken musulmi.
Iyakanta kenan, iyakanta kenan. Saboda haka magana ake na karatu, ba magana muke yi na maganan ka fito kana magana na banza wa mutane ba. An ji wannan? Saboda haka idan ka ki, in ka ki ka ji karatu, to za mu yanka maka tashanci. Yawa, za mu eba maka da tashancin da ka ebo. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Gaba na gaba shine gaba akan maganan matsayin hadisan da ake magana akan su. Duk abin da nake son faɗa, kusan duk su Malam Musa, su Malam Aliyu sun yi bayani akan sa. Iyaka kawai sai dai in yi burosh akan abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafinsa na Jami'u Ahkamil Qur'an, na bayanin da ya kawo akan maganar matsayin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi beran faira ya karanta abin. Imam Al-Qurtubi ba tabbatar da maganar aihuwar manzon Allah yake a cikin Jami'u Ahkamil Qur'an akan haife shi da me na ba? Da kaciya ba, a'a. A wanda yake tabbatarwa ba. Saboda haka ka koma cikin Jami'u Ahkamil Qur'an a mujalladi na farko, zaka tarar a shafi na wato ainihin 80, a shafi kai na 79. Yayi magana, Imam al-Qurtubi ya kawo bayani, yace qultu, bayan ya kawo magana na Imam al-Juzi, bari mu ɗauko magana Imam al-Juzi, yace qala Abul Faraj al-Juzi, Imam al-Juzi ya faɗa, yace wato ainihin Ka'ab al-Ahbar ya kawo bayani, yace khalaqa min al-anbiya'i 13 makhtunin, yace an halicci annabawa waɗanda aka halicce su, yace da kaciya mutum 13. Wata ruwayan ta zo da mutum 15. An gane wannan? To amma wannan riwayan ta inganta? Eh, batu ne wanda gashi nan a ƙasa wanda malamai suke magana, suke cewa kalamun ne minal isra'iliyat, magana ne wanda ake yin sa na isra'iliyat, wala yasbutu abadan. Wannan maganar bai taba tabbata ba a wajen malaman ilimi. Kaji? Yawa. Allah ya sawake. Wato dan bid'a malam, dan bid'a. Kai, Allah ya sawake malam. Yace daga cikin waɗanda aka haifa, yace akwai Adam, akwai annabi Adam, akwai annabi Shisu, akwai annabi Idris, akwai annabi Nuh, akwai Sam, akwai Lut, akwai Yusuf, akwai Musa, akwai Shu'aib, akwai Sulaiman, akwai Yahaya, akwai Isa. Yace wan nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan magana fa bata inganta ba. Kaji abin da suka faɗa, wannan magana bai inganta ba. Yace wa qala Muhammad bin Habib al-Hashimi, yace hum 14, yace su goma sha nawa ne? 14 ne. Yace akwai wato ainihin nabiyyu ashabur ras, akwai annabin da aka turo ashabur ras, shi ma an haife shi da mene? Da kaciya. Yace sannan kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai dai ikhtalafat riwayat fi nabi sallallahu alaihi wasallam, an samu saɓani na riwayoyi wanda Abu Na'im al-Hafiz ya faɗa cikin Kitabul Hilya, yace bi isnadi anna an-nabiyya wulida makhtunan, yace lalle annabi an haife shi da kaciyarsa. Yace amma wannan maganan la yusbit, yace wallahi maganan bai tabbata ba, bai tabbata ba, magana ne wanda bai da asali. Yace wa asnada Abu Umar fi Tamhid, Abu Umar ya kawo magana a cikin At-Tamhid, yace haddathana Ahmad bin Muhammad bin Ahmad, haddathana Muhammad bin Isa, haddathana Yahya bin Ayyub bin al-Badi al-Allaf, haddathana Muhammad bin Abi al-Sar al-Asqalani, yace haddathana al-Walid bin Muslim an Shu'aib an Ata al-Khurasani an Ikrama ibn Abbas, yace anna Abdul Muttalib khatana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm sabi'i. Yace Abdul Muttalib shi yayi kaciya wa manzon Allah a ranar bakwai. To sai kuma yaya? Sai yaya? Saboda haka wancan ruwayan da kuke magana akan ta wanda aka kawo maganganu akan su, wala maganganu da ba su tabbata ba. Shi yasa wato ainihin Abu Umar ya faɗa yace haza hadisun musnadun garibun, yace wannan hadisi ne wanda yake garibi, wanda marwaci mutum ɗaya aka rawaito. Hatta wahami da suke zargin cewa kaman Imam al-Hakim ya samu akan wancan magana, cewa yace kuma Imam al-Hakim din yayi bayani a can gaba, yace shi fa an samu wannan magana, amma kuma maganar da aka samu yace wallahi shi ma bai san daga ina aka yi magana akan cewa wannan magana mutawatir bane, cewa magana mutawatir bane, yace shi ma bai san ina aka samu ba, kawai mutane ne suke faɗa. Sai wato ainihin sai suka ƙara bayani cewa a'a, maganan da ake yi mutawatir ba fa ana magana mutawatir bane wanda ya zamo wato ainihin sahihul isnad ba, a'a mutawatir ne a bakin mutane ta hanyar sira. Mutane da yawa an same su sun faɗa, amma ta hanyar ina? Ta hanyar tarihi, ba wai daga bakin manzon Allah ba ko kuma daga bakin sahabinsa ba. Wannan ba shine magana. Wallahi wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi za ku mutu, za ku je ku tarar da Allah. Duk abin da kowa yake aikata shi wallahi zai je tarar da Allah. Mala Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan su ne maganganu wanda wato ainihin shi malam yayi, ya ce wato ainihin asalin maganganun da ake yin su a nan ba su da alaka da maganan ilimi, kuma shine maganan da shi kanshi wato ainihin Ibn al-Qayyim ya tabbatar, wanda na yi mamaki yadda suke magana cewa suka yi Ibn al-Qayyim ai yayi magana, ai ana kaba musu dalili da maganan Ibn al-Qayyim, ai shi Ibn al-Qayyim ai ba su yarda da shi ba. To a musu magana da wanda suka yarda da shi mana, ba ku yarda da Ibn al-Qayyim ba, ba ku yarda da shi ba. To yana ku da littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me yasa khalifan Tijjaniya sarki Muhammadu Sanusi na nawa, na biyu ne ko na uku? Me yasa yasa littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in karanta a gidan rediyo lokacin yana Plateau, lokacin yana Lagos kai ko lokacin na Lagos? Kuma shin baka yarda da kalifancin sa ba ne? Idan baka yarda da kalifancin sa ba ka fita a dariƙa. Dan a cikin Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida an ce in kai inkari akan kalifancin khalifa ka fita a dariƙa. In ka yadda kuma da kalifancin sa to shi ya yarda da wa? Da Ibn al-Qayyim. To saboda haka shi yasa littafin Ibn al-Qayyim ya karanta. To Ibn al-Qayyim maganan da yake yi duk akan maganan cewa wannan khitan din da ake magana akan sa, cewa wannan maganan fa bai inganta ba, kuma babu wani abu na ilimi da ya tabbatar da shi. Wallahi maganan Ibn al-Qayyim shine gaskiya. Yawa, su saboda haka kun cuci al'umma, kun kuma zargi malam Lawan ne akan abin da baku da masaniya akan sa na jahilci. Kuma mun sani ƙarya kuke so ku kare kawai. Saboda haka maganan da Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin wannan littafi na Zadul Ma'ad a shafi na 70 na 81 cewa akwai maganganu da yawa wanda suke magana akan cewa an aifi manzon Allah, annahu wulida makhtunan masruran, an aife shi ne a matsayin mai shayi kuma mai yankakken cibi. Yace wannan riwayan, ya ce wa ruwiya fi zalika hadis la yasih, ya ce an rawaito hadisai a cikin wannan amma ba su inganta ba, wanda Imam Ibn al-Juzi ya faɗe shi a cikin al-Mawdu'at, ya ce wa laysa fihi hadisun sabitun, ya ce a cikin sa babu hadisi ingantacce wanda ya inganta akan wannan. Wa laysa hadha min khawasihi, ya ce wannan baya daga cikin mu'jizozin manzon Allah da Allah ya keɓance shi da shi. Fa inna kaseeran minan nasi yuladu makhtunan, domin da yawa daga cikin mutane ana aikonsa da mene? Da kaciya. Saboda haka wannan magana magana ce wacce ba ta da alaka da wato ainihin ilimi ta kusa ko ta nesa, kuma duk wanda zai faɗe ta ana buƙatan fa alaihi bidalil, fa alaihi bidalil, fa alaihi bidalil. Na'am malam, kai ma a asibiti a wajen aiki. Malam ya ce shi likita ne a asibiti, Krista an haife shi da mene? Da kaciya kuma a asibitin har ma sau uku. To ka gani, to shi yasa ga maganganun da malamai suka yi wanda za mu rufe da shi, cewa an haifi manzon Allah da kaciya, wannan maganan ko an haife shi da yankakken cibi, wallahi magana ne wanda Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali ya ce wannan maganan a cikin littafin sa na Lataiful Ma'arif ya ce la yasihu, ya ce wannan maganan bai inganta ba. Kaji ɗaya? Yace bai inganta ba. Yace maganan da ake akan cewa an ai to an ya ce an haife shi cewa maktunan masruran, ya ce wannan maganan bai inganta ba. Kaji ɗaya? Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ya zo yayi bayani, ya ce wato ainihin bayanin da ake yi akan cewa wannan hadisi da ake magananta cewa ta inganta, ya ce wannan magana ne wanda take bata da asali, bata da asali. Saboda haka Imamu Ibn al-Juzi a cikin al-Mawdu'at bayanan da ya shine hadisi ne wanda yake mawdu'i, kuma hadisi mawdu'i baka ba dalili da shi. Haka ne? Kaga shi yasa mai Baikuni ya ce wal kazibul mukhtalaqul masnu' ala nabi fadhalikal mawdu'u. Yace me yasa wan nasu yaquluna liman walada kadhalika khatanahu al-qamar, ya ce me yasa ake kora wannan abun wa manzon Allah? Saboda a wancan lokacin akwai sha'awaza ne. Su a al'adar Larabawa idan aka aifi mutum da kaciya sukan ce to ai wata ta masa ne, ta masa kaciya. Su ba suna nufin cewa wani mu'jiza ba ne ko wani abu ba ne ko wani khawasi ba ne ba ko wani wato ainihin karama ba ne, a'a suna nufin tsafin su ne. To saboda haka sai aka kora wannan abun, sai Allah cikin hikimarsa sai ya rufe akan annabinsa, sai ya sa aka yi wa annabinsa shayi daga baya. Ka ji hikimar?
Ka ji hikimar? Ka san jahilai da rubabbun ahlus sunna suna cewa wai mai amfanin wannan magana? Akwai amfanin sa, akwai amfanin shi, akwai amfanin sa. Ka ji wannan? Saboda haka sai ce wannan yana cikin khurafat nasu. Sai ce amma idan ka duba wato ainihin Al-Hafiz An-Naisaburi rahimahullah ya kawo bayani, wato ainihin al-Imam al-Hakim kenan An-Naisaburi a cikin littafin al-Mustadrak ala Sahihain ya kawo akan cewa ya ce wato ainihin tawarihul mutaqaddimin min al-anbiya'i wal mursalina, ya ce dukkanin su an kawo bayani akan cewa yana daga cikin alaman annabtansu a bayaninsa cewa an haife su da bene da kaciya. Sai ya ce kala, sai ya ce tawataratil akhbar, ya ce labari ya zo mutawatir annahu lalle cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai an haife shi a matsayin mai kaciya. Yace to amma wannan matsalan na cewa wannan maganan an haifi an samu labari wanda yake mutawatir, ya ce qultu, ya ce sai nace shiwa wato ainihin Imamu Zahabi sai ya ce nace qultu, nace ma a'lamu sihhata dhalik, ya ce wallahi ban san wannan magana ta ina ta samu asali ba. Fa kaifa yakunu mutawatiran, maganan da bai da asali ta ina zai zama mutawatir? Yace to amma abin da yake tabbatacce shine idan ka duba Imamu Suyuti a littafin sana Al-Mawahib bil Minah al-Muhammadiyya da ko wato ainihin Imam al-Qastalani kai Imam al-Qastalani a littafin sana Al-Mawahib bil Minah al-Muhammadiyya ya faɗa yake cewa ya ce magana na cewa akan cewa an haifi manzon Allah, wannan maganan da maganan kaciya kuma maganan mutawatir ne, ya ce ba fa na nufin mutawatiri ba ne ta fuskan inganci ba, a'a, ya ce abin da ake nufi shine bihtimali an yakuna arada bitawatir al-akhbar ishtiharuha wa kasratuha fi siyari, shaharan maganan da yawan maganan da ake ta yi a cikin littattafan sira shi ya jawo aka ce mutawatiri ne. Shine magana da Imam Zahabi yayi, shi ma kaga ya dangwalo magana irin maganan da Imam al-Hakim yayi a wancan lokacin. So saboda haka maganan da kuke yi cewa shi Malam Tirayom akan cewa wai sanadin wannan maganan yayi suqul adab manzon Allah, wallahi ba ta da alaka da maganar suqul adab da manzon Allah. Sadaka ƙarya kuka masa, kun ɗauki hakkin shi, kuma Allah madaukakin sarki ya fitine ku, Allah ya la'ane ku, tawagan yan ashariya Allah ya mana maganin ku, tiri idiot na Bauchi Allah ya mana maganin ku, Allah madaukakin sarki ya la'ane ku, Allah ya sa idan da ku fahimta Allah ya fahimtar da ku. Yawa, saboda haka na ga malam ya samu wato ainihin a saura minti 5 ko minti 5 din ya cika ne malam. Abu ɗaya nake so malam kaman hakurin warware. Maganan shine maganan da beran faira yayi jahili. Yace cewa ai an zo su ahlus sunna sun tsani annabi, sai su zo su cewa annabi iyayensa ma suna kaza, iyayensa suna kaza, ba wani wanda ya taba faɗan kaza, ai Qadi Iyad ya kawo a cikin kaza kaza kaza. To Qadi Iyad ya hikaito inda Umar bin Abdul Aziz, ka koma makaranta kawai, ka kuma zauna ka yi bincike tukunna. Yawa, ka koma makaranta. Qadi Iyad ya kawo maganan da aka yi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyayensa suna mene, suna wuta, kuma akan hikayen Umar bin Abdul Aziz, amma bai yi magana akan wannan ba. Ga bayanin nan a cikin Ashifa a shafi na 178. Malam mai Ashifa ya ce wa qala Umar bin Abdul Aziz li rajulin, Umar bin Abdul Aziz ya faɗa ma wani mutumi, ya ce masa wato ainihin anzur lana katiban, ya ce tafi ka je ka duba mana marubuci, yakunu abuhu arabiyan, wanda babansa zai zamo balarabe ne, zai dinga mana rubutu da aminci tsakanin mu da shi. Faqala katibun lahu, wannan mai rubuta wa Umar bin Abdul Aziz sai ya ce wa Umar bin Abdul Aziz, ya ce kad kana abun nabi sallallahu alaihi wasallam kafiran, sai ce ai iyayen annabi ma su din ma ba musulmai ba ne. Faqala sai ya ce ja'alta haza masalan, sai Umar bin Abdul Aziz ya ce masa shin ka sanya wannan ya zamto maka shi ma misali ne? Abun nufi Umar bin Abdul Aziz bai kore iyayen annabi cewa ba wai ba musulmai ba ne, bai kuma ce masa an yanke maka hukuncin kisa akan wannan ba a matsayinsa na sarki, saboda shi ya riga ya sani iyayen annabi ba su rayu akan addinin musulunci ba. An ji wannan? Sai ya ce masa Ka riki wannan ne a matsayin misali, amma abinda Umar bin Abdul Aziz ya sani shine idan karatu ya zo kan maganan iyayen Annabi, a yi karatu a wuce. Kuma wannan shine akidar mu. Kuma wannan maganan ita ce maganan shehunka, Shehu Inyasi. Shehu Inyasi cewa yayi an hana ka yi magana akan iyayen Annabi, sawa'un kana da fahimtar suna ina, suna ina, suna wuta ne ko suna aljanna. Yace wa khtaral kaffu, ya ce mun roki mu kame akan wannan maganan, akan maganan tababin tabbatarwa ko korewa. Amma fa shi kanshi bai yadda cewa iyayen Annabi suna aljanna ba, ya ce ba hadisin ƙarya ne, inji wa? Inji Shehu Inyasi. Ka san dujal na iya yin, ka san shedan na iya ƙarya, na iya faɗan gaskiya wani lokaci. Eh, shi ne Iblis na iya faɗan gaskiya wani lokaci. To shine wannan. To saboda haka Umar bin Abdul Aziz abin da ya faɗa a wannan wajen, shi ma ka zo ka yi magana wa Qadi Iyad, ka ce masa dan me yasa zai ambaci wannan a cikin littafin sa. Ka daina zargin Ahlus sunna. Abinda Ahlus sunna suke tafiya a kansa, sukan ɗauko shi ne sama da shekara 1400 suna magana a kansa. Baya abu ne wanda aka kirkira wannan lokacin ba. To saboda haka sai ya ce masa fa azalahu, sai ya cire shi akan mukamin. Me dalili? Saboda ya kawo maganan ba a gurbinta ba. Amma Umar bin Abdul Aziz na da masaniya akan cewa idan karatu ya zo kan hadisin, a karanta, ilmantar da mutane, a wuce. Yawa. Kuma sun faɗi wani magana cewa suka yi akan cewa wai idan dai an ce cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a haife shi da shayi ba, an ce wai Abdul Muttalib ne, Abu Lahab ne, Abu Talib ne kai ya masa shayi, to a kawo sunan wa? Wai sunan wanzamin. Kai jahili, kai tantirin jahili, kai tantirin jahili, sunan wanzami me zai kare ka da shi a cikin addini? A sunan wanzami zai kare ka a cikin addini? Kai yanzu ka san sunan wanzamin da ya shaka? Eh, ka san sunan wanzamin da ya shaka? Beran faira, ka kawo mana sunan wanzamin da ya shaka, sai mu nemo maka sunan wanzamin wa wancan lokacin da aka samu. Ka kawo sunan wanzamin da ya sha Amirul Kazibi na kakanka, ka kawo sunansa. Kaga daga nan sai a gaya maka, sai a gaya maka. Saboda haka wannan maganganu batu ne waɗanda ba su da alaka da ilimi. Saboda haka ba batu muke akan magana a'a a kawo sunan wanzamin da ya sha kaza, a'a, batu muke tabbatar mana da abin da ne, da abin da ka ci ka faɗa, ka tabbatar. Wa da'awi ma lam taqul alaiha bayyinatun fa ashabuha adiyahu, shine albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Kai da ka kawo hujja, mu inkari muke yi akan babu, kai kace akwai, to kawo hujjanka, sai ka tabbatar da wannan. Saboda haka ya ƴan uwa, a ƙarshe abin da muke faɗa muke ƙara faɗa shine Malam Lawan Triumph, ka murɗa total ɗinka ka shiga, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma Malam Lawan masoyin Annabi ne, Tirayon masoyin Annabi ne. Malam Ahmad Tijjani Guruntum da yayi tiya gas me yaji, suka fito suka yi zagi. Ka san abin da ya burge ni? Ba abin da suka iya zagi sai dai kawai mene, ai mu ma a sa mana haka. Eh, ka san hakan wani sako take isarwa. Eh, yawa sun yi haka kawai sai mene, sai harbota. To yan bakin ciki sai ku mutu. Yawa, an kada ta kuma an yaga ku, an yi hakan kuma an bantare ku, an yi hakan an yaga Inyasi, an yi hakan an tona wa Inyasi, an tona wa Inyasi asiri, an yi haka an yaga wane Shehu Tijjani, an yi haka an fesa muku mene, an fesa muku tiya gas. Saboda haka kuma an yi haka an bar ku da bakin ciki. Saboda haka mu ma mun ƙara muku wani abin da yake akwai shine Malam Ahmad Tijjani Guruntum, waɗannan ɗalibai da ka gansu ɗalibai ne daga cikin ɗalibansa waɗanda suke yin karantarwa a bisa tafarkin sunna. Ɗaya daga ciki bayan ɗalibi ne matsayin ƙani a wajensa ma matsayin ɗa yake a wajensa. Daga cikin wanda yake ƙalubalantanka akan ka shirya a masallacinka ya zo ya cin maka, su zo su cin maka, to ƙananun ɗalibai ne cikin ɗaliban Malam Tijjani. Saboda haka idan ka shirya ga ƙannanmu ga ka ga su, Ai kun san karan battan da kuka yi da su a mene, a police headquarter. Ba a nan maloho wandan sai kasa zama a jikin shi ba. Eh? Yawa. To saboda haka abinda muke faɗa shine ku je ku yi karatu. Yawa, karatu da ku je ku yi. In kuka je kuka yi karatu tukunna, sai ku zo ku yi magana na ilimi. Amma duniya ta riga ta san waye ku. In a ashar ne, a nan kan akwai hadda nasararwa ana da shi. Amma in maganan a buɗe littafi ne ko kuma a yi ishara akan ya tabbata a waje kaza, to wannan fa shine idan aka zo abincin ku ya kare. Saboda haka tawagan yan ashariya, da na ga dan sifil ba ya shafa kansa ruwan sanyi mala. Eh, ya ja jiki. Ya ja jiki. Ɗazu mala yake magana kan ba sa karanta hadisi, dan sifil oba ya saka Riyadu Salihina a garin nan wai zai karanta. Shi nake ce masa, me alakar ka da hadisi kai? Kai da ka sha a Unijos da kyar da hakka, sai da mene, sai da limamin Central Mosque ya sa baki aka sallame ka da pass da kyar. To ya za a yi ka zo ka karanta Riyadu Salihina? Riyadu Salihina yan dariƙa ne? Ɗauko Jawahirul Ma'ani ka karanta. Sa al-Ifadul Ahmadiyya a tsantsagwaryan kafircin ku. Ɗauko Ad-Durratul Khalida ka sa ka karanta. Ɗauko diwani, ɗauko kwanakiriya ka sa, kafin ka tashi ka zama arni a wajen. Shine kafin ka tashi ka zama cikakken mushriki nan ba ɗaya. Shine abin da ya kamata. Saboda haka ito hala gashi nan da ya ce ya saka. Ka san shi bakin munafiki ne, ta ƙasa yake shigan Ahlus sunna. Saboda haka shi yasa ɗaliban Ahlus sunna da ku da matan ku da ayyanku ku yi hattara da jahilin malamai. Jahilin malamai dan sifil oba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka mun tura sako da bakin sako. Allah madaukakin sarki kuma ya sa mu dace, kuma sannan in Allah ya da akwai karatu. Akwai karatu. Hukuncin da yake kan beran faira shine hukuncin kisa wanda ya kamata shari'a commission ta masa, amma bata masa ba. Maloho shi ma akwai hukuncin kisa kansa, amma shi yayi taraju'i ai. Kamar ko mutun ya tuba ne da a kashe shi. Amma tunda ba shari'a musulunci ake yi ba, to kaga dai alhamdulillah ya je ya ci amahu, amma wannan bai tuba ba kuma bai tasrihin tubansa ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Tawagan yan ashariya, Allah ya shirye ku. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Naga kaman sarkin yaki na baya. Tambaya. Allah ya kara wa rayuwar mu albarka. Akwai mai karatu a takaita malam. Ahlus sunna su kara gode wa Allah. Na'am. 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 Yakan zamo alheri ƙwarai.
Wannan matsala ta Malam Lawal Ibrahim da ya taso.
Na'am.
Wallahi malam, da yawa mutane sun fahimta kamar yadda kadiyar marigayi da Idris Abdulaziz ta faru a baya.
Na'am. Ta faru a baya, ta zame musu jarabawa. Na'am. Sosai.
Malam, wannan ma ƙalubale kuma gare su Ahlus sunna wanda suke yan mata.
Na'am.
Malam, ƙalubale ne gare su.
Haka ne.
Duk tsoron Allah su gane cewa fa lalle amana addini ne malam, su tsaya su karantar da gaskiya.
Gaskiya ne.
Sake wanda suka yi a baya yasa suka samu dama.
Har suka samu dama suka shige su. Ai yanzu kaga yanzu da yazo yake ta magana cewa ga ƴan su'ul adab, shi kansa beran faira yayi su'ul adab wa annabi. Kaga ya kamata a nemo shi. Alkarmawi yayi su'ul adab wa annabi, ya kamata a kamo shi. Qaribu ya ce gashin annabi na hannunsa, ya kamata a kamo shi. Yawa, Mansur Kaduna ya ce wa annabi hankaka, a kamo shi. A to shi wannan bai da alaka da annabi, shi tsakaninsa da Allah ne. Yawa, shi tsakanin shi da Allah ne. Kamar yadda laifin Alkarmawi biyu ne. Ya ce annabi bai da, ya ce Allah bai da tausayi. Ya ce annabi, ya ce Allah bai da tausayi, yazo ya ce kuma annabi, ya ce in ka gara kumi annabi ne. Subhanallah. To kaga wannan dukkanin su abubuwa ne wanda ya kamata wayannan mutum uku a nemo su a jihar Kano. Ku nemo Alkarmawi, ku nemo Karibu, gashin manzon Allah yayi ƙarya ya ce gashin annabi na hannunsa.